Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai ɗimbin albarka. Ina roƙon Allah ta'ala ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrufi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya, Allah ka ƙare mu da lafiya. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya a cikin wannan ƙasa. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. A jeren gidan boys ɗina na rikicin kuɗi, yau ina tafe da lecture ta mai taken bauta. Bauta. Kafin nan, muna yi ma Allah Ubangiji, muna yi ma Allah godiya da ya nuna mana wannan rana mai ɗimbin albarka. Ranan da muka daɗe muna jira, dama duk abin da ya kasance an sa mishi lokaci, to ƙarshe yana da shi, ƙarshen shi zai zo. Abubuwan da aka sa mishi lokaci sun zo sun wuce, kazalika wannan ma ya zo ya wuce. Da yawan mutane sun shiga cikin alhinin damuwa, da yawan mutane sun nuna damuwansu a fili, a sarari, a zuciya, a fuska, amma ba wani wanda yake jin daɗi, sai dai wanda bai yi tunanin daɗin ba dama. To amma akwai abin da yake tafiya, abu guda biyu ne suke tafiya. In kun yi losing, to kun yi losing duka ne, in kun yi winning, kun yi winning duka ne. Amma menene asalin gundarin tafiyar da ya sa ake ta magana? Abin da ya fito a zahiri a cikin white paper, abin da ya fito a zahiri a rubuce-rubucensu, duka dai an ɗauki an aji. Yanzu me ya kamata a yi? A forwarding rayuwa. Ganin haka ba shi zai hana a ci gaba da biɗa ba ko a nema. A'a, za a ci gaba ne kuma za a ci gaba da tafiya saboda ƙa'idar rayuwa daman haka take. Ɗayan biyu ce a ciki. To amma me yasa na yi ma wannan lecture mai taken bauta? Abubuwan da ya kamata mu kalla, mu kiyaye kanmu, kada mu siyar da 'yancinmu saboda mene? Bautan da ka yi. Ka yi bauta na tsawon shekaru 6, wanda ka zage dantse ba ka iya wuce lokacin mining ɗinka. Ka yarda ka sayi waya, in ta faɗi hankalinka ya tashi. Ka yarda ka bi dukkanin wani umarni ka kiyaye. Ka yarda ka tsaya tuƙuru ba don komai ba saboda kana da buƙata a cikin wannan abin. Kuma ka yarda cewa hakan zai yiwu. To hakan ya yiwu. Amma ɗan uwa, ba shi bane zai sa ka ka ji gwiwarka ta yi sanyi. A'a, ya kasance ka iya building zuciyarka to a certain level ɗin da za ka zama sadauki. Ya kasance ka tabbatar da cewa za ka iya riƙe zafi, kai arautaki ne. Ya kasance cewa za ka iya ka zama matankaɗi saboda ka bakace dukkanin wani damuwa a tattare da kai. Ya kasance ka zama tsintsiya ta zabori ma yanda za ka share dukkanin datti. Ɗan uwa, dukkanmu mun taru a da'ira ne na fagen nema. Za ka iya ji Malam Abubakar ya faɗa maka kuskure jiya, za ka iya ji wane shi ma yayi haka, za ka iya ji wane shi ma yayi haka, kuma ɗan adam ne, wane ɗan adam ne, wane ɗan adam ne. Kai ma kazalika haka ne. Amma ya aka yi na yi ma wannan voice ɗin taken bauta? Me yasa aka ce Afirka ne? Me yasa aka ce mu ne? Me yasa aka ce mu ne ba mu da yanda za mu yi? Saboda law of mindset da muke ɗaukan abin da muka yi earning for 6 good years to lay it in the hands of what? The world. Mafi yawancin waɗanda suke ɗaukan haka a hannunka ne. Me yasa? To bayan da za a yi ka siyar da 'yancinka. Ba wani gwamnati a Najeriya wacce kake tare da ita wacce ta taɓa baka hope, babu ita. Amma Pi Network ya baka hope, kuma hope ɗin still yana nan. Kuma ka sani yanda ka yi, wallahi is not going to be in vain. Saboda little by little you must benefit from it. Za ka yi benefiting daga shi. Is a trip and is a trick. Duk abin da ka gani sun yi amfani da ilimi ne akan me ya kasance mana weapon ɗin da zai yaƙe mu. Allah ya saka ma UI Muhammad Academy. Na saurari voice ɗin shi da yake magana tun ɗazu da safe akan ramin da aka haƙa mana, saboda irin tunanin da yake da shi kada mutane su je su faɗa, kuma ya faɗa, ya nanata, ya maimaita. Mentors masu albarka, tun ɗazu nake jin voice mutane mabambanta, saboda suna so al'ummansu. Na samu texts da dama, texts ba babban abin da ya birge ni kuma ya kasance abin yana ta min yawo akan tunanina shine ba abin da mutane suke faɗa min in illa fatan alkhairi. Ban ji wani ya yi min text na mummunan kalma ba, ban ji wani ya yi min voice na mummunan kalma ba, face ma ƙara ƙarfafa min gwiwa na suke yi.
Malam Abubakar Sadiq, don girman Allah, kada ya kasance saboda wannan abin ya faru ka ce za ka yi shiru. Shirinka zai fi zafi fiye da abin da ya faru a kan Pi. Malam Abubakar Sadiq, Allah ya ji kan iyayenka, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta. Malam Abubakar Sadiq, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Allah Malam Abubakar, ba abin da ya ɗaga min hankali illa waɗannan maganganun. To wallahi ban yi shiru ba, kuma ban sa a raina zan daina ba ko kaɗan. Kuma ban ji a cikin cewa ba za a tafi a ci ba tare. Wannan promised land ɗin da ƙarfin Allah za mu isa. Kuma sabuwar ƙasa Hausan nan da muke so mu kafa ta, da ƙarfin Allah za ta kafu. Amma ka sani, dukkanin wani disappointment da ake samu a rayuwa to yana ƙara ƙarfafa masa daukai niyyan tafiya ne. Yanzu muka fara tafiya saboda muna da target ɗin inda za mu je. Bai yiwu ka ce za ka tafi inda za ka je fagen yaƙi da rauni. A'a, saboda abin da ka baro a baya ya fi sauƙi akan abin da za ka tarar a gaba. Saboda bautan da za a yi gobe ta fi ta yau muni. ‘Yancin da kake da shi yau, na gobe ba wannan ‘yancin. Abubuwan da suke tunkarar mu a yau sun fi daɗi akan abin da zai tunkaro mu gobe. Kuma ka sani, da kai ko babu kai ba zai hana waɗannan Yahudawan su cimma future da target ɗinsu da suke so su gina ba. Amma ka sani, they look to eliminate those people who have a weak heart and weak hand. Saboda sun tabbatar da dukkanin wani wanda ya kasance ya yi wahalan tuƙuru da gaske, shi asalin pioneer ba Pi miner ba. He is not going to low his token at very low price of money. Duk rubuce-rubucen da suke yi kenan a Twitter. Amma abin da zai baka mamaki shine ice ɗin da za a yi launching, dog eye dogs ne ko me, ice dogs ne da aka yi wanda na ji Malam Imrana Zaria ya fito yana magana akan maganganun da Vindicator da ya yi a Twitter cewa kada a yi launching so kaza ko Imota ne ko menene. Eh, haka ne, wancan ice project ɗin nan ne, saboda ba abin da yake zukatan mu a yankin arewa illa dumping. So ko da project ya fito da wani abu, mu ne muke sa shi ya kasance ya yi failing. Malam Imrana Zaria ya fito ya ta maganganu, na ce gaskiya ne abin da ka faɗa. Ya ce ya kamata mu dinga yin space a Twitter ko da sati sati haka ko time to time. Na ce wallahi duka gaskiya ne. Yes. Amma abin da zai baka mamaki kuma fa, ya riga ya yi reaching target ɗin mutanen shi ta inda za su iya lowering wannan abin, saboda ya san cewa mu we are going to dump it. Kuma we have did that. Mun kai kuma percentage ɗin namu ɗin ya fi yawa. Saboda har yanzu ashe ma da ni da kai duka ba mu fahimci vision da mission na Pi Network ba. Wallahi da ni da kai. Da ka fahimci vision da mission ɗin Pi Network, kai ka san cewa yanzu aka fara game ɗin, saboda maganganun da suke faɗa. John F. Kennedy jiya da daddare cewa ya yi "The new era of economic has just begun. The new era of me economy have just begun." To wannan abubuwan yana ɗaya daga cikin abin da za ka kalla. Duk magana ne ake nunar maka da nuni, amma magana ne mai harshen damo, saboda they are going to reset the economic of the world. Bari ka ji abin da jiya ta faɗa jiya da daddare a Twitter: "Countdown begins." Ƙirgen ya fara. Sai ta ce Pi Network. Sai ta ce "Quantum financial system will change the game." Quantum financial system zai canza game ɗin fa. Ka ji fa. Jiya ne project ɗin da yake kan Sidra. "Innovative financial system is coming." Haba ɗan uwa. Stay tuned for more of me kake so a faɗa maka? Sai ta ce "Historical event will take place." Wani tarihi na rayuwa ya fara bugawa daga yanzu. Ɗan uwa, me kake so a yi? What do you need again? What do you need? Wannan bautan zai bar mu? Ba zai bar mu ba fa. Ba zai bar mu ba. Saboda dukkanin abubuwan da muke yi, abin da muke yi ne yake dawo mana. Same as shekara 6, 5 ɗan takara zai yi, bai muku gini na adalci ba, bai gyara makarantunku ko titin unguwanku ko na karkaranku ba. Ya kasa implementing muku ruwan sha. Amma in shekara ta zagayo, taliya da shinkafa da 1,000 ko 500, sai ka ƙara mai da shi kujeran shi. Kar ka yadda maƙiyinka ya mallaki makamin da baka da irin shi. Kar ka yadda. Saboda abubuwan da za su zo su faru, abubuwan da ake tunani za su gudana, abin da za ka zo ka kallon ba don komai ba saboda ka iya mu'amalantar da rayuwarka ko don gobenka. Dukkanin wanda yake magana za ka ga yana tunanin me zai building for his future hope.
Hope ɗinka na gobe. The fact that says that waɗanda suka fara mining jiya an ce musu scammers. Sai mutanen da suka ce maka scammers, yau fa ya zo ya shiga, ya tafi, ya fara tafiya, ya fara ɗangyashin tafiya, kuma sai mutanen suke yi maka dariya saboda ya zo ta yanda su suke expecting, to ba ta nan suke tunani su gan shi ba. So amma belief ɗinka da kake da shi, da trustworthy ɗinka da kake da shi akan project ɗin, shi ake da buƙata ka ci gaba da shi. Za ka ji ba daɗi, za ka yi yin maganganu, fine. Wani sai ya yi magana ne zai iya hucewa. Good, ɗan adam ne, haka ne. Wani sai ya yi zagi ma, fine. Ka zagan, maybe ka yi kaza, wallahi na yafe maka. I read human psychologically. I know za ka iya cewa ƙarya aka maka, dukkanin abin da ake faɗa ma dama ƙarya ne, kaza, duka human being ne. Say it, ka ce za ka huce. That does not mean the fact that cewa gobe ma in aka ga wani abu na alkhairi wallahi za a faɗa ma. Saboda ba dan kai ake yi ba, ba dan abin da za ka ba da ba, a'a. Wallahi ana yi ne saboda a gudu tare a tsira tare. So amma ya za a yi mu yi eliminating wannan bautan da yake damun? Ta yaya? Sai mun yi ƙoƙari mun iya building strong heart. Sai mun kasance mun iya building belief. Wallahi har yanzu we refuse to build a belief. And at the end of the day, me yake occurring a kanmu? Muna siyar da darajar mu, value ɗinmu ne muke siyarwa. Shi yasa dukkanin wani magana da zai zo zaka ga ana arewa, kar ka damu da su da Allah. Kaji ne da ka watsa musu tsaba shi kenan. Wannan maganganun da ake faɗa mana, aka faɗa ma kakanninmu da iyayenmu, kuna tunanin ba za ta bugi ranmu ba? Duk al'umman da ta kasa fahimtar abin da zai cutar da ita, wannan al'umman tana da makauniyar zuciya. Makauniyar zuciya. Duk mafi yawancin mutanen da suke yankin arewa yanzu, ka bi ɗaya bayan ɗaya, mafi yawancinsu matasa ne wanda ba su wuce shekara 19, 17, 20, da ɗaya da biyu zuwa da biyar ba. Na gabansu ba sa wuce 32. Mutanen da Allah ya musu arziki da irin waɗannan abin har yanzu ba su da focus, determination and a target da za su iya scaling through. An zo za a yi canza economic na duniya, ana gaya maka cewa the new era of economic has just begun. Mind ɗinka ya kasa reflecting. An gaya maka cewa an haƙa maka rami ne da za ka faɗa. Mind ɗinka ya kasa reflecting saboda mene? Wata kalma da Bahaushe yayi yanzu ne nake ganin ta, eh hakan ne kuma yana aikata ta. Kalmar da take tashi daga bakin shi yake cewa da ka zama sarkin gobe gwara mai unguwan yau. Kalmar da take tashi daga bakin shi take cewa da a baka 1,000 gobe gwara a baka ₦5 ɗin yau. Maganan ta fita da ansa. Ya za mu kasance irin haka? Kuma mu yi tunanin bautan zai bar mu? A'a, bauta ba zai bar mu ba. Bauta ba zai bar mu. Saboda we fail to believe and trust. We refuse to create value to ourselves. We refuse to understand the manipulation system da ake playing saboda wani dafi da yake cikin jikinmu. Haba mutane, haba. Yanzu a game ɗin da aka buga, an buga game ne ta inda za a iya ba mu wasu ƙofa. To me ya kamata mu yi? Then we should think the opposite side of it. Sai mu ma mu amfani da opposite side of it. Maimakon mu je mu siya, da wasu daga cikinmu sai su shiga su siya, su ma su bar shi a wallet ɗin. Sai mu ga who is going to manipulate who. Amma duka rate of percentage ɗin mutanen da suke kaiwa fitowa suke yi kawai da dalar su. Kuma hierarchy na karɓan siyan, ka je ka duba. Ya za a yi a ce za mu daina bauta? Ya za a yi? Sun yi building kansu to a standard level ɗin da suke so su cimma buƙatunsu da yawa. Ɗaya daga cikin abin da za ka ga sun yi building kansu, abin da suka kira wannan network ɗin suka ce non-conformist. Pi Network is a non-conformist. Menene kalmar non-conformist take tafiya? Haba jama'a. Ita kanta Chengdiao Fan a sanarwar da ta yi cewa take yi forget all the noises. So you should forget, no worrisome. Ba wani abu, reflection ne zai tafi, a ci gaba da tafiya. Ba shi zai hana kuma a ci gaba ba, no, fine. What has been made can never be unmade. Abin da ya faru ya faru, you can never call it ka ce bai faru ba. Then what is our next target? Then we should move on. Life is always like that. Amma ya za a yi mu cire wannan bautan shine. Ya za a yi mu cire? Sai mun yi creating value ma kanmu. Sai mun gane cewa abin da ake so a yi ba zai yiwu ba. Sai da na ce mana mutanen nan in ka gansu suna fitsari, ka kalli kurwarsu, ko da a tsaye suke za ka ga tsugunne suke. Because it's something that looks like conspiracy. Conspiracy ne. So har in waɗannan mutanen suna breathing a duniya numfashi, ba za su taɓa yarda ba su yi manipulating ɗin ideanka da tunaninka ba.
Just because to come to be their servant. Saboda kawai ka ci gaba da musu bauta. Wannan abin da ake building alƙarya da shi, wannan abin da suka tabbatar da za a yi amfani da shi wajen gyara tattalin arziki, wannan abin da suka nuna maka abubuwa suna zuwa wanda za zo ya buga role ɗin shi, zai take part ɗin shi ne. Wannan abin da suka nunar maka cewa is has a vital movement, shine suka kira shi da non-conformist. Pi is a non-conformist. Haba jama'a. To ya za a yi mu daina bautar? Ta yaya? Ka duba abin da Turawa suka zo suka natsu a ƙasar Niger simply because of uranium. Ka duba abin da Turawa suka je suka haddasa ma Liberia ne ina ga, ko Somalia ne, ko Sierra Leone ne yaƙi simply because of fish. Ka duba abin da aka zo aka shimfiɗa maka a yankinka na arewa simply because of gold and California. Amma duka in ka je ka bi, we are living in debt. Muna zaune ne akan tafiya na bashi. Za mu daina bautar? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Amma Allah ya shimfiɗa ƙasar shi a doron ƙasa, kuma ya halicci mutane a gurare mabambanta, ya kasance suna da yaruka mabambanta. Still, amma Ubangiji Ta'ala bai taɓa hana ɗan adam abin da zai ci ba. Menene ya janyo muka shiga yankin da muke ciki a wannan yankin namu na arewa? So kar ka raba ɗayan biyu, mutanen ciki ne talakawa, saboda har yanzu bai san kanshi ba. Shi sa bautar za ta zauna mana mu rasa yadda za mu yi da ita. To ko da gobe sun zo suna yaƙan mu, ba mu da irin makamin da za mu kare kanmu. Saboda duk maƙiyinka ƙiris yake jira, kuma dole ka yarda dukkanin maƙiyinka ƙiris yake jira. Ƙiris. To amma ya za a yi mu iya tafiya? Shine decentralized digital currency project suke kiran shi fa. Decentralized currency project, digital currency project. Da ya zo likely means da zai yi challenging traditional financial system. Zai yi challenging traditional financial. Haba ‘yan uwa, haba, haba. Yanzu nawa kake ganin dala tana koma? Ka je ka kalle ta, tana dropping because they came with a replacement. Amma in baka bi ka natsu ka mai da hankalinka guri ɗaya ba, you never understand them. Shi yasa na gaya ma mutanen mu, ku tsaya a tsakiya, ku bar su su dinga yawon su, ku tsaya za su dawo su tadda ku. Because they have 99.9% intelligentsia in their memory. They have 99.9% idea of economia in their mindset. They know what to do to disrupt and distract you. Kuma ba shi yake kawo musu abin da suke so su yi ba, so suke su yi laying ɗin mu down. Mu ci gaba da mene? Bauta. Me yasa muka siyar da 'yancin mu so cheap to them? Me yasa? Let's believe the truth. Kar ka ga laifin mutanen da suke zuwa su karɓi kuɗi kuma su suka ba da target ɗin yadda za a kama mahaifansu. Duk dan menene? Rikicin kuɗi. Kar ka ga laifin mutanen da suke zuwa su ba da ƙauyensu a raba kuɗin da su. Kar ka raba. Saboda gashi dai we are seeing it clearly. Saboda we fail to believe and understand. Ya hakan kake tunani zai iya yi ma dukkanin wani wanda yake tare da mutanen da suke yankin nan daɗi? Ba zai ji daɗi ba. So despite the fact that za ka ji misali, ai ba haka kai, no, ba haka ba ne. Go on, move on. Yes. So dole ne ya kasance za mu iya inganta ko kuma mu gane cewa za mu iya building new sabuwar Hausa, new Arewa. But how are we going to do it? In muna da irin waɗannan idean, saboda an yi mana ɗaurin ilimi. Kai, Allah ka iya mana, Allah ka iya mana. So for those of you, believe me, for many of you, dukkan wani wanda ya kasance yanzu ya je ya kalla, ya natsu, ya kalli situation of the life da ake faɗa, how inflation yake skyrocketing a duniya. How? So yan uwana Sidarians Pioneers masu ɗimbin albarka. Wannan voice ɗin mai taken bauta, yana da kyau kai kanka ka kalli abubuwan da suke ta faruwa jiya, yau me suke faruwa, gobe ina za a je. Shine kake da foreseeing of an idea. Ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah Ta'ala ya datar da mu. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a ladan. Wanda muka yi kuskure kuma ajizanci irin na ɗan adam, muna roƙon Allah Ta'ala ya yafe mana, ya gafarta mana. Amin ya hayyu ya qayyum. Dan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.